Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Auren wata 3, kashi na 70. Momi ta ce, ai zaman Legas ya aure shi yanzu. Yana can kudu bai fiye zuwa mana nan ba. Abin da Ummul ta ji kenan, ta ji kanta na juyawa. Wai zaman Legas ya aure shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ko dai Haidar aure ya aje matar a Legas ba tare da saninta ba. To ko dai ya ɓoye Momi zancen auren nasa ne, kamar yadda ya ce Anta Ashe za ta haɗa masa lefe ko da babu sanin Momi. Idan ba haka ba me zai sa ya tare a garin Legas? San bata ma ka tunanin aiki ko wani abu zai iya kai shi Legas ɗin ba. Haka ta yi na ɗaki tana ta faman sake-sake. Doye da ta so ta yakice tunanin ta kasa. Haka ta shiga ban ɗaki ta ci kukanta ita kaɗai, tana mai tausayin kanta. Kwance take da hantsi a ɗakin Momi, idanunta a limshe irin na mai bacci. Baba Ali na cikin cradle ɗinsa da ke nan ɗakin Momi, shi ma baccin yake. Haidar da shigowarsa gidan kenan kai tsaye ɗakin Momi ya nufo yana neman ta. Shake ya tsaye yana duban ta, zuciyarsa na wani irin fusga. Ta masa kyau har ta gaji, ga wani irin ƙyalli na musamman da fuska take yi. Shi zai iya cewa rabon da ya sa ta a ido ma ya mance. A hankali yake takowa cikin ɗakin kamar mai tsoron kada ya tada su daga baccinsu. Ya yi tsaye a kanta yana dubanta da sirtaccen murmushi a fuskarsa. Ya furta "Sleeping Beauty." A hankali, kafin ya zauna a nan gefenta yana kuma ƙare mata kallo tun daga fuskarta zuwa ɗan yatsarta. Ga wani musulmin ƙamshi mai saukar da nutsuwa da yawa ƙofofin hancinsa sallama tun da ya zauna a kusa da ita. Bai san sanda ya rankwafo sosai yana shaƙar ƙamshin nata ba. Ya idanunsa a limshe yake shaƙar da daɗin ƙamshinta wanda ya saukar masa da nutsuwar da ya mance yaushe rabon da ya sami irinta. Kama a mafarki Ummul ke jin hucin numfashin mutum akan wuyanta. Ta yi saurin buɗe idanunta masu cike da bacci. Nan ko suka ido huɗu da Haidar, fuskar na dab da juna, har tsinin hancinsu na haɗuwa. Zuciyarta ta yi wani irin yankewa, dan ita dai rabanta da Haidar za ta iya cewa ta mance. Ta ɗan yi yunƙurin miƙewa a firgice, amma sai Haidar ya saurin riƙo ta yana hana ta miƙewa. Ya tsare ta sosai da rikitattun idanunsa. A hankali ya furta, "Na yi kewar ki Kairi, na yi kewar komai tare da ki." Ya yi magana yana mai kuma shigar da kansa wuyanta. "Your smell, your skin, your lips." Ya ƙara shi yana gangaro da bakinsa zuwa leɓenta. Sosai ta rintse idanunta tana jin hawa yana ciko su, sanda ta tuno daga Legas ya dawo wajen matarsa. Sai ta ji kukan ya zo mata da gaske. Ta yi ta maza ta ture shi daga jikinta, kukan nata na ƙaruwa. "Ni dai ka ƙyale ni, ka koma can wajen matar taka, ni da ɗana ba ma buƙatar ka." Chuck Haidar ya dakata yana duban ta cikin rashin fahimtar inda kalamanta suka dosa. Ya ɗan girgiza kai kaɗan. "Wait, wai me kike nufi? Na koma wajen matata?" Cikin kuka ta ci gaba. "Eh, wajen matarka da ka baro a can Legas. Ni dai kawai ka koma wajenta ka ƙyale mu." Ya zuwa lokacin dariya maganganun nata suka bashi. Ya yi ƙoƙarin gimtse dariyarsa. "Kinga, saurare ni Kairi." Ta maƙale masa kafaɗa cike da shagwaɓa. "Ni dai kawai ka koma, ba ma buƙatar ka." Ya jinjina kansa. "Tunda ba za ki saurare ni ba shikenan. Ke ce dai ba kya buƙata ta, amma ɗana yana buƙata ta. Na tabbatar ya yi kewar babansa." Ya ƙara shi yana nufan gadon Baba Ali. A nurin fuskarsa ya ƙara sanda ya ciro yaron daga cikin gadonsa. Ya yi kissing ɗinsa yana faɗin, "Hello son, tashi ka ga Papa ya zo." Ya yi magana yana ƙara kissing ɗin yaron, yana mai cilla shi sama yana faɗin ya tashi daga baccin. Haka ya fice da yaron a cikin hannunsa yana masa wasa. Haka bar Ummul da matsa-matsan ƙwalla. Wucewar Haidar da Baba Ali da kaɗan ta ji saƙo ya shigo wayarta. Ta janyo wayar tana duba, zuciyarta ta yi wani irin tsinkewa. Ta fashe da kuka sosai ta nufo ƙasa a guje tana ambaton Momi cikin kuka. Momi ta ci gaba da jijjiga ta tana tambayar ta lafiya, me ke faruwa? Ummul ta kasa furta komai sai kuka da take tana girgiza kai. A haka sa Hajiya Gumsu su ma suka shigo suka tadda su. Su ɗin ma bakin Momi suka bi suna tambayar ta me ke faruwa. Momi ta ce, "Yadda kuka ganni a nan tambayar da nake mata kenan." Ta kuma duban Ummul Khairi. "Ina Baba Ali? Wani abin da ya faru?" Cikin kuka Ummul ke faɗin, "Baya nan Momi." Suka saki baki gaba ɗaya. Momi ta girgiza kai kaɗan. "Ban gane baya nan ba. Wani irin baya nan? In ji tare na bakku a cikin ɗaki kuna bacci." Murya na sarƙewa take faɗin, "Momi, Haidar ya tafi da shi." Momi ta ce, "Haidar kuma?" Ummul ta kuma jinjina kai cikin sauri.
Ba tare da ta daina hawayen ba.
Ya shigo ya ɗauki Baba Ali ya tafi da shi. Momi, don Allah ki kira shi.
Ta ƙarashe cikin shashshekar kuka. Da mamaki suke duban juna. Momi ta girgiza kai tana faɗin, Haidar kuma ya tafi da Baba Ali? To ina zai kai shi? Yaushe ma ya shigo gidan? Ya gumsa ta dubi Momi ta ce, a'a, wai ba jiya nake jin kina cewa yana birnin Ikko ba? Momi ta ce, dama akan jirgin safe zai biyo ya zo shi Abuja. Amma bai sanar da ni ya taso ba. Sannan yaushe ma shigo gidan? San ban ji alamunsa ba. Ya gumsa ta ce da Ummul Khairi kila dai mafarki take, amma ba su ga shigowa Haidar gidan ba. Ummul na kuka take faɗin ba mafarki take ba. A shiga ɗakin a duba, babu Baba Ali, Haidar ya tafi da shi. Mamaki ya cika su Momi gaba ɗaya. Ya gumsa da Hajja suka nufi sama don su duba Baba Ali, amma wayan babu shi a makwancinsa. Momi ta fara dialing layin Haidar amma ba ta shiga. Neman duniya an yi wa Haidar wayarsa ba ta shiga. Idan ran Momi ya yi dubu ya ɓaci. Kwafa kawai take tana faɗin Haidar zai zo ya same ta. A kan wani dalili zai ɗauki yaro jariri mai shan nono ya fice da shi har tsawon wasu sa'o'i? Abu kamar wasa, ba Haidar ba Baba Ali, sannan wayoyin Haidar kaf a rufe suke. Lamo Ummul tai akan cinyar Hajja, hawa yana ci gaba da gangaro mata. Ga kirjinta da tuni sun ciko, sai ciwo suke mata sakamakon ba mai sha. Ita ba ma ciwon ba ne yake damunta, damuwar halin da jaririn take ciki ne ke ɗawainiya da ita. Tana jin Hajja na faɗin ta yi haƙuri haka nan ta daina kukan, tunda dai Haidar ba cutar da Baba Ali zai ba. Cikin zubar hawaye ta ce,
Hajja, to wa ya sani ko ya ci abinci ko bai ci ba, ko ma kuka yake. Wa zai haɗa masa abincinsa? Waye zai canza masa diaper? Hajja, ni na san kawai wajenta ya kai shi.
Ta ƙarashe cikin murya irin ta mai kuka. Hajja ta girgiza kai cikin rashin fahimta. Wajen ita wa?
Wajen matarsa.
Ta ba ta amsa kai tsaye cikin rawan murya. Muryar Momi suka jiyo tana faɗin, wajen matarsa? Wace matarsa? Haidar ɗin ke da wata matar? Ummul ta ji kukanta na ƙaruwa, sai ta miƙe zaune tana jinjina Momi kai.
Eh Momi, wajenta ya kai Baba Ali.
Hajja ta girgiza kai cikin rashin fahimta. Ummul Kairi, kin ji abin da kike cewa kuwa? Yaushe Haidar ɗin ya aure mu ba mu sani ba? Cikin kuka Ummul ke faɗin,
Hajja, da gaske aure. Gashi ya turo min sako cewa ya ɗauke ɗansa, kuma na san matarsa ma zai kaiwa.
Hajja ta girgiza kai kaɗan haɗi da murmusa. Banda abinki Ummul Kairi, ina Haidar zai tafi ya aure mu ba mu sani ba? Kuma har ya ɗauki Baba Ali ya kai wa matar. Momi ta yi kwafa ta ce, to wa ya sanar masa ne yanzu? Zai aikata tunda ya yi a baya mu ba mu sani ba. Ta ɗaga waya da zuma ta kira Anta Ashe ko za ta samu wani bayani game da Haidar ɗin, tunda ta san ɗan gidanta ne. Amma sai Anta Ashen ta riga kiranta. Momi ta ce da Hajja, kin ga Ashen ma ke kira. Ta ɗaga wayar tana jin da mai Ashen ta kira ta. Aiko da tambaya Anta Ashen ta soma. Wai me ke faruwa ne? Haidar ya mata waya yana tambayar ta yadda ake haɗa baby formula da kuma canza diaper. Kwaba kawai Momi take kafin ta ce, zan kira ki kika kira ni. Kin san yaron nan zuwa ya ɗauki ɗansa ya kuma kashe wayoyinsa? Wato iyaka ta yake son nuna min kenan ko? Sai ta fara ba Momi haƙuri tana faɗin, kin ga ya ce min sirri ne, kawai so yake ya kasance da ɗansa. Dan yana so ya kasance da ɗansa shine sai kawai ya ɗauke shi ya tafi ya sai kashe wayoyinsa? Waye ya taɓa hana shi kasancewa da ɗan nasa? Momi ta kuma faɗi cikin faɗa. Anta Aisha ta ce, a'a Anta Kwaise, ban da son kai mana. Wataƙila bai samu karɓuwa ba ne a cikin gidansa, shi yasa ya fita da shi. Ke da Ummul kun takure min yaro, ni dai dan Allah ke da ‘yarki ku ɗaga masa ƙafa haka. Gajeren tsaki Momi ta ce maza Ashe ta kira mata shi, daga haka ta katse kira. Sai faɗa take har sai da Ummul ta ji babu daɗi, dan bata taɓa ganin fushin Momi irin haka ba. Har Daɗi ya dawo gida ba Haidar ba dalilinsa. Daɗi ma sai ya shiga faɗa, yana faɗa wani irin rashin hankali ne zai sa Haidar ya ɗauki yaro jariri mai shan mama ya fice da shi. Daɗi ya sa aka kira masa Ummul. Sai jikin Ummul ya kuma yin sanyi, wai yau ita Daɗi yake kira sashensa. Gaba ɗaya iyayen sun haɗu a falon Daɗi. Momi da Hajja ga Daɗi daga tasa kujera. Ta rusuna daga can gefe tana goge raguwar hawayen da ke gangaro mata, ta janyo mayafinta zuwa fuskarta. Sannan ta gaida Daɗi da kyar. Momi kan har lokacin huci kawai take, ba walwala ko kaɗan a fuskarta. Daɗi ya soma magana. Ummul Khairu, na san kin ɗauke ni kamar abanki. Ba zan bari wani abu na cutarwa ko rashin adalci ya faru da ke ba. Kamar da yadda na yi alkawari ga abbanki. Ki sanar da ni akwai wata matsala ne a tsakaninki da Haidar? Tunda na san ba ƙaramin abu ba ne zai sa Aliyu ya ɗauki jariri ya fice da shi har na tsawon wannan lokacin.
Ummul bata iya ba Dadi amsa ba sai hawayen da ke ci gaba da gangaro mata. Momi ta yi karab tana faɗin wai har saƙo ya tura mata zai ɗauke ɗansa zuwa ga sabuwar matarsa saboda shi ga shafaffe da mai. Dadi ya girgiza kai cikin rashin fahimta. Sabuwar matarsa kuma, yaushe Haidar ɗin ya aure? Oho masa mana, iyakata kawai yake son ya nuna min tunda na hana shi matarsa. Shi ne bari ya je ya yi wani auren tunda ban isa da shi ba. Momi ta faɗi cikin ɓacin rai. Hajja ta ce a'a fa, a'a Anti Kwaise. Auren nan mai yiwuwa hasashen Ummul ne kawai, amma Haidar ba zai taɓa aikata abu makamancin wannan ba. Momi ta ce ba magana hasashe, zai aikata don ya nuna mata iyakarta. Daidai na Haidar ya sallama rungume da Baba Ali cikin abin goyo da ke ɗaure daga kafaɗarsa zuwa ƙirji. Hannayensa kuma riƙe da manyan jakukkuna ƙunshe da manyan teddies da dangin kayayyakin wasa na yara. Zuciyar Ummul ta yi wani irin tsinkewa yayin da iyayen nasa suka zuba masa ido gaba ɗaya suna kallonsa. Ga dai Baba Ali sai baccinsa yake hankali kwance rungume cikin ƙirjin babansa. Babu wanda ya amsa gaisuwar tasa a cikin iyayen nasa sai Hajja. Momi kan ma miƙewa ta isa gare shi fuska a matuƙar tsare. Ta hau kwance belt ɗin da ya riƙe yaron tana faɗin ba ni shi nan. A hankali Haidar ya ce Momi, I'm sorry. Ya faɗi yana shan jinin jikinsa. Bata samu zarafin amsa shi ba ta koma mazauninta tana jijjiga yaron a hannunta. Dadi ya masa alama da hannu ya ce ya zo ya zauna. Ba musu Haidar ya isa inda Dadi ke nuna masa ya zauna a sanye. Dadi ya gyara murya ya ce Aliyu. Na'am Dadi. Haidar ya amsa a sanye. Dan ya san idan Dadi ya ambaci sunansa kai tsaye akwai bayani. Dadi ya ci gaba. Ka kuwa san me ka aikata? Wani dalili zai sa ka ɗauki jariri ka fice da shi, ka raba shi da mahaifiyarsa har na tsawon sa'o'i? Dadi, na yi kuskure, a yi haƙuri. Kawai dama ina so na ɗan samu lokaci ne da ɗana. Momi ta yi karab ta ce, mu za ka faɗa mana kana son samun lokaci da ɗanka? Ka cire yaro a nono na tsawon sa'o'i? Kai ko tausayin uwa da ɗan baka ji? Har da wani turo saƙo kana cewa wai ka kai wa sabuwar matarka don ka nuna min ban isa ba? Haidar ya dubi Momi da mamaki. Momi, sabuwar mata kuma? Ni Haidar? Au, ƙarya aka maka kenan. Dadi ya karɓa, shi fa al'amari na aure ba abin wasa ba ne Haidar. Ba wanda zai hana ka aure. Amma bai kamata ka mai da wannan kalma abin wasa ba. Kai ya kamata ka fi kowa sanin haka. Cikin ɗaurewa kai Haidar ya ce, Dadi, me yasa zan yi wasa da al'amarin aure? Idan akwai wanda zai fi ɗauka al'amarin aure da muhimmanci, to ni ne. Saboda a baya na yi wasa da shi kuma na ga yadda ya juya min. Momi ta ce, shi kuma saƙon da ka tura Ummul Khairi na menene? Haidar ya ɗan saci kallon Ummul da ke zaune a gefe. Sannan ya ce, Momi, ni ban tura Khairu wani saƙo mai kama da haka ba. Ƙwarai na shigo wajenta na tada ta tana bacci. Dan ba na so na tashe ta shi sa na ɗauki Baba Ali muka fita don mu ɗan sha iska. Ya ɗan yi ƙasa da murya yana faɗin ina matuƙar son na kasance da ahalina ne. Shi yasa na fice da shi muka je sayan kayan wasa. Ummul ta dube shi da mamakin jin ya ɓoye iyayensa ce masa da ta ya fice ba ta son ganinsa ba ta buƙatarsa. Mai haka yake nufi? Shin haka yana nufin tsananin son da Haidar ke mata shi yasa ya ɓoye kalaman da ta furta masa a matsayinsa na mijinta ga iyayensa? Ko dai wani dalili ne na daban? Sai ta jiyo muryarsa inda ya ci gaba. Na tura mata saƙon cewa ina tare da ɗana ne don kar ta damu. Momi ta ce, ai saƙon da ka tura ɗin ba zai yi ƙarya ba. Dadi ya ce, duk akan saƙo ne wannan wai rikicin? Ina saƙon yake? Momi ta dubi Ummul cike da confidence, ita a dole suna da gaskiya. Ta ce ta nuna saƙon da ya tura mata na cewar ya kai wa matarsa yaron. Nan ne fa gaban Ummul ya faɗi, dan ita dai bata ma karanta saƙon da Haidar ɗin ya tura mata ba. Kawai dai bayan ficewarsa da Baba Ali da ta ga ya tura mata saƙo sai kawai ta saka a ranta ya tafi da shi ne, kamar yadda ta ce ya koma inda ya fito ba ta buƙatarsa, tunda ta ji ya ce ai ɗansa yana buƙatansa kuma yana kewarsa. Bugu da ƙari ta ga ya ɗauki tsawon lokaci bai dawo da yaron ba. Don haka sai ta sa a ranta haka ɗin ne. Jiki ba ƙwari ta miƙa Momi wayar sanda ta kai daidai kan saƙon. Dadi ko ya ce da Momi ta karanta da ƙarfi kowa ya ji. Ai jikin Momi sai ya yi sanyi lokacin da take kallon saƙon. Dadi ya ce, ke muke sauraro Kwasi? Nan kamar a kotu muke, ki karanto a warware matsalar yarana. Murya a sanye Momi ta ce, na'am injiniya. Sai Dadi ya tsere ta da ido haɗi da jinjina mata kai alamun ta karanta saƙon. A hankali Momi ta soma karanta saƙon kowa na ji. Zan kasance da ɗana na ɗan wani lokaci. Na ƙosa watannin da Momi ta ɗibar mana su cika. Na ƙosa mu kasance tare mu uku, kamar dai ahali. I love you so much Kairi, and I can't wait to be with you again. Tunda Momi ta soma karanta saƙon jikin kowa ya sanyi, babu kamar Ummul Kairi. Ga kunya da ya gama lulluɓe ta, kamar ƙasa za ta tsage ta nutse a ciki.
Abin da Hajja dai ta faɗi ya tabbata, hasashen Ummul ne ya raya mata wannan tunanin game da mijinta. Da Hajja ta kula da yanayin da Ummul ɗin ta tsinci kanta a ciki a gaban surukanta, sai kawai ta miƙe ta amshi Baba Ala a hannun Momi, ta ƙarasa ta kama Ummul ta ce su je don ta samu ta ba yaron abincinsa. Haya kamar jira take sun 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 ta ba Hajja kanta a ƙasa suka nufi ƙofa. Haidar ya saci kallonta daidai sanda suka iso kusa da ƙofa za su fice, ya kashe mata ido ɗaya yana matsi murmushinsa. Hada furta a hankali, "Mission accomplished." Labbansa ne kawai suka motsa. Ta kuma sadda idanunta cikin sauri tana ayyana a cikin ranta, wato Haidar da nufi yayi abin da yayi. Tabbas ƙasa ta cimma ruwa tun da gashi an isa gaban Daɗi. Gashi ya sa ta jin kunya da alama shi ko a jikinsa. Da sauri ta fice tana biye da Hajja, tana jin wata sabuwar kunya na ƙara lulluɓe ta. Haidar shi ma ya miƙe cike da risinawa ya kuma ba iyayen nasa haƙuri kan kuskuren da ya yi, tare da alƙawarin irin hakan ba za ta ƙara faruwa ba insha Allah. Ya ƙarasa ya tattare kayan wasan da ya shigo da su ya fice, ya bi bayan su Ummul da kayan. Dadi ya tsare Momi da ido. A matsayinsa na namiji, idan ya fahimci abin da ke faruwa dai matarsa ce ta yi wa ɗansa fin ƙarfi, ta ɗauke masa mata da ɗa, ta ƙi bari su tare a gidansa tun bayan da suka ɗauro auren Haidar ɗin da iyalinsa a karo na biyu. Ya jinjina kai yana duban Momi, wacce ta ɗan sha jinin jikinta. Jiki a sanye ta ce, "Injiniya, wai lafiya kake ta kallo na ne haka?" Dadi ya ce, "Dole na kalle ki kwaise. Kin shigo da ƙara kotu, ashe ke ce dai mai laifi." Momi ta mararrace fuska tana faɗin, "Ni kuma injiniya?" Dadi ya ce, "Eh mana, laifinki ne mana. Ni na rasa zaman mai iyalin yaron nan suke yi a nan. Me ya manufarki na aje masa iyali a nan?" "Injiniya, ai na ga haihuwa ta yi." "To don ta haihu sai ki hana yaro iyalinsa? Har da wani watanni da kika ɗiba musu? A wace aya ko hadisi kika ji hakan?" Momi ta girgiza kai kaɗan. "A'a injiniya, ba ko ɗaya, amma dai babu wani amma akan wannan kwaise. Ki ƙyale yaro ya tafi da iyalinsa haka na." "Injiniya, na ga watanni 3 da na ɗiba musu saura sati 2 ne kawai su cika," cewar Momi a sanye. "Su cike sati 2 a gidansu. Kar iyalin yaron nan su kuma kwana a gidan nan. Ki bar su haka su tare yau ɗin nan. Kin ga dai abin da ya faru, hannunka mai sanda ne ya miki. Yana buƙatar iyalinsa a kusa da shi. Ya kuma baki matsayinki na mahaifiyarsa da ya biyo ta hanya mafi sauƙi da zaki fahimce sa." Momi ta jinjina kai. "Yanzu yau ɗin nan za su tafi, injiniya?" Dadi ya kuma gyara zamansa a cikin kujera. "To me za su miki idan sun zauna kwaise?" "Wai dama gani na yi idan suka cika watanni 3 sai mu kira namu shagalin taron sunan da ba mu yi ba mu yi. Tafiyarsu ba zai hana muku taron sunan ku ba kwaise." Dadi ya bata amsa yana ɗaukar remote control ɗin TV cikin hannunsa. Da haka a sanye ta ce, "To shikenan injiniya, idan haka ka ce, bari in je in sanar da su su shirya." Ta ɗan ƙara duban Daɗi da ya mai da hankalinsa kacokan kan TV, ta ce, "Na kawo maka shayin ne?" Dadi ya girgiza kai ce, "A'a, ba shi zuwa dare." Sai ya ƙara da, "Kimin kiran yaron na Haidar da Ummul Khairi." Momi ta amsa da to kafin ta fice. Nasiha mai ratsa zuciya Daɗi ya musu game da zamantakewa kafin ya saka musu albarka ya sallame su. A ranar dai Momi ta haƙura ta sakar wa Haidar matarsa har ma da ɗansa. Kafin dare ta tura wasu daga cikin ma'aikatan gidan suka tafi can gidan Haidar ɗin suka gyara ko ina tsaf. A ɗaki Hajja ta zaune da Ummul ta mata nasiha da ta danganci aure da zaman aure. Ta ƙara nusar da ita muhimmancin communication tsakanin ma'aurata. Dan yawancin aure na lalacewa ne sakamakon rashin daidaiton fahimta wanda rashin zama a tattauna yake haifarwa. Ta ƙara nusar da ita game da dabarun kula da miji da jawo hankalinsa. Sannan ta ce duk abin da ya shige mata duhu a gidan aurenta za ta iya kiranta kai tsaye. Ko da Ummul ta shigo yi wa Momi sallama kanta a ƙasa, dan yau ɗin wani mugun nauyin Momi take ji. Momi ta sa mata albarka haɗi da jero mata addu'o'i na kariya. Ta rungume Baba Ali a cikin hannunta tana jin kamar su bar mata yaron, kamar kasa tafi da shi. Sosai yaron ya shiga ransu, kaf gidan jimami da begen tafiyar Baba Ali suke. Haka ba dan Momi ta so ba ta miƙa shi ga yagumsu, tana faɗin kullum a kawo mata mai gidanta yini. Ummul hada ɗan hawayenta sanda suka fito daga ɓangaren Momi, dan gaba ɗaya yau ɗin sosai jikinta ya sanyi, jin yadda kowa ke mata nasiha masu tsayawa a rai. Sai na fita Haidar ya shigo wajen Momi don yi mata sallama, da ɗan ɗaure fuska ba tare da ta dube shi ba. Ya ƙara so duka wajen ƙafafunta, ya kamo hannayenta a cikin nasa. "Wai har yanzu fushi kike da ni Momi? Haba Momi na, ai na ce ki yi haƙuri fa." Ta dube shi a daƙile. "Ka ga Haidar, ka tashi ka wuce, kar ka bari su ta jiran ka." Ya ɗan maraice fuska. "Amma Momi, haka zan tafi ba za ki saka min albarka ba?"
Ta kama kunnensa kaɗan ta ja, ta ce, "Ɗan albarka, tashi ka je, Allah ya muku albarka. Allah ya kare ku daga dukkanin sharri." Ya amsa da amin. Ya ƙara da "I love you." "Maza tashi ka je haka," ta faɗi tana gyara zamanta. Ya murmusa yana jin ƙaunar mahaifiyar tasa na daɗa ratsa zuciyarsa. Har ya kai ƙofa ya jiyo muryarta tana furta a hankali, "I love you more. May you always be protected." Ya saki murmushi sannan ya fice yana furta amin momina a hankali.
Allah sarki momi. Kun ga tasirin yi wa ‘ya'ya addu'a ko? Ai kar ki ga ɗanki yana wani rashin ji ki ce wai kin gaji da mishi addu'a, kin gaji da mishi nasiha, kin gaji da mishi faɗa. Ki ci gaba. Allahn da kike kaiwa kukanki ba zai taɓa manta da ke ba. Yanzu dai ku ga Haidar, ku ga yadda ya kwantar da kai yake bin mahaifiyarsa yake neman albarkata. To duk abin da aka yi masa haƙuri kwance tashi, in Allah ya da za a kai ga cimma nasara. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya.
Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum.